Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, Magani Daga Alƙur'ani. Barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. To ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya jama'a, ya hutun sallah da hidindimun sallah, an sha sallah lafiya? To Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gyara mana. A waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza, mata, manya, yara, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta, mu kuma in tamu ta Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya yassare mana, ya buɗe mana harkoki yadda za mu gudanar da rayuwa cikin sauƙi, alfarman sayyidul wujudi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƴan uwa, ƴan uwa, ƴan uwa, ƴan uwa, ku kasance masu yi mini uzuri, ku kasance masu yi min uzuri, ku yi min alfarma. Na jika da Tobi Inyas, ku yi min alfarma. Hidindimu da ɗawainiyoyi da uzurruka suna da yawa a kaina, da nauyi suna da yawa a kaina. Wani lokacin za ku ji ni, wani lokacin sai ku ji ni shiru. An kwana biyu ban ba da sirri ba, kuma ba ku ji muryata ba. Ku yi min alfarma, ku yi min afuwa bisa haka, saboda kasancewar ina nan ina fama da ayyuka da hidindimu, abunka da aiki ba na mutum ɗaya ba, wannan ta can, wannan nan, wannan kowa da irin kalan buƙatarsa, kuma kowa da irin kalan damuwansa kan bincike da wasu abubuwa da suka shafi rayuwa duka. To kuma aka ce maka abu kai kaɗai, dole al'umma sai da haƙuri kuma sai da uzuri. Wasu za su ta kira wayan musu ko ba a ɗauka ba, ko su yi magana su ga ba a maida musu amsa da wuri ba, to sai su yi mana afuwa don Allah da Annabi. Ɗan adam ajizi ne, abunka da bawa mai yawan shagulce shagulce, abubuwa daban-daban dai, sai dai godiya ga Allah, alhamdulillah. To Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To dogon nazari da na zauna na yi, na yi duba da irin hali da al'umma suke ciki, musamman 'yan uwa almajirai masu sha'awar asararu, aiwatar da asararu, to kuma abubuwa suna ba su wahala, da kuma 'yan uwa waɗanda suke cikin damuwoyi na rashin lafiya da suka shafi aljanu, iskokai, baƙaƙe wanda aka jima ana gwagwarmaya ana fama da su, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da kuma waɗanda aka yi musu ƙulli asiri, aka yi musu mugun jifa, ko binne musu aka yi a kabari, ko binne musu aka yi a wani guri ne dai, haka dai suke ta shan wahala da ɗawainiyan kare abun, abun ya gagara ya ci tira, ko waɗanda mayu suka sa su a gaba a anguwanku suna nan, akwai mayu sun sa ku a gaba, sun dame ku, sun hana ku sakar da sukuni, sun hana ku walwala, hakan ya dame ku, kuna neman mafita, to abubuwa kuma sun ci tira. Ko irin almajirai waɗanda suke ta buga addu'o'i ba sa tashi kwata-kwata kwata ta dalilin matsalan aljanu, matsalan rikicewan taurari, matsalan lalacewan harkoki, ko matsalan aljanu suke ɓata musu aiki, da sun yi aljanu za su ɓata, ko matsalan miyagu. To alhamdulillahi ala kulli halin, shi wannan sirrin da nake so na yi bayani a kansa ko da na kawo shi, ya tattara abubuwa da yawa muhimmai kuma game da irin waɗannan buƙatu da na lissafa. Insha Allahu rabbil alamina, rabbul alamina, insha Allahu rabbi ta'ala, wannan sirrin zai taimaka sosai sosai game da irin wannan al'amari. Insha Allahu, insha Allahu zai taimaka in Allah yadda. Shi yasa muka yi ƙoƙari muka kawo wannan sirri muhimmi rantsatse, wanda na san almajirai da yawa suna dakon zuwan irin wannan sirri. Mazaje gwaraza waɗanda za su iya aiwatar da sirri duk girmansa kuma duk wahalarsa za su yi domin su ga sun samu biyan buƙata, muddin bai saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To alhamdulillah, wannan dama ce gare mu gaba ɗaya, don haka zan yi bayanin sirrin kamar haka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am, to da farko yadda za ka yi shine za ka samu farar takarda kamar irin wanda kuka na rubuta ɗin nan, sai ka rubuta Fatiha kafa 7, Kursiyu kafa 7, Laqad ja'akum kafa 7, Li'ilafi kafa 7, Qul huwa kafa 7, Falaki kafa 7, Nasi kafa 7, sai ka rufe da Fatiha kafa 7. Ita ce wacce kuka ga na yi siririn rubutu a jikinta. In kun duba za ku ga wayannan da lissafa su ne a jiki, kafa bakwai bakwai aka yi su. Farko Fatiha, a rufe da Fatiha, an gama a naɗe layan. Idan aka naɗe layan, in so samu a yi layun guda uku za a yi su.
Kamar yadda kuka ga na turo wannan layun haka, misali nake muku, to haka za ka yi layun guda uku, za ka yi su a rufa maka su. Da aka rufa maka su, to musamman irin kamar almajiri haka da yake buƙatar ya zama da cewa a ɗakin da yake addu'a yake buƙatar Allah ya karɓar addu'ansa, kuma duk abin da ya yi ya karɓu, to zai maƙala ɗaya a jikin bangon ɗakinsa na gabas, ɗaya a jikin bangon ɗakinsa na yamma, ɗaya kuma ya kasance a jikinsa a duk inda zai je. Sannan kuma sai ya ƙoƙari ya haɗa wannan garin magani na hayaƙi, insha Allahu rabbi ta'ala, wanda ake samun ganyen tumfafiya za a samu. Shi sa na turo tumfafiya, za a samu ganyen tumfafiya guda 99, ɗari ba ɗaya kenan, manya-manya. To kowane ganye guda ɗaya a jikinsa sai a rubuta kursiyu ƙafa ɗaya, falaki, kulhuwa ƙafa ɗaya, falaki ƙafa ɗaya, nasi ƙafa ɗaya a jikinsa, insha Allahu rabbi ta'ala. Idan aka rubuta wannan kulhuwa ƙafa, ayatul kursiyu ƙafa ɗaya, falaki, kulhuwa ƙafa ɗaya, falaki ƙafa ɗaya, nasi ƙafa ɗaya a jikin kowane ganyen tumfafiya, to za a shanya su bushe. Idan aka shanya suka bushe, insha Allahu rabbi ta'ala, to sai a daka garin haɗe da kyandur guda tara. Kyandur za a samu guda tara haɗa da su, da barkonon tsidugu guda tara, sannan da tazargade guda, tazargade duk wanda ya samu kawai, iya yanda ka auna kai madaidaici dai wanda zai ishe wannan garin maganin. Sannan a samu saiwar sanya ko ya ɗan yake a zuba a ciki, da kuma kafur, insha Allah. Sannan kuma da turaren Binta Sudan, kun ga na ɗan turo shi ma na fara amfani da shi, Binta Sudan, da kuma jan miski. Shi ma jan miskin ma iya kwalban na tura muku saboda na ga na aiki da shi. Sannan da turaren kamfani, ba kwalban turaren kamfani kusa da shi, zan hasko muku da shi ba. So za a samu sai a bayan an daka wancan abubuwan daga ganyen tumfafiyan kenan, sannan sai ake kwaɓa garin da wannan turaruka guda uku. To insha Allah rabbi ta'ala fa abun hayaƙi ya haɗu. To in dai har ya zama na cewa almajiri kana buƙatar duk sanda za ka yi aiki, ka yi aiki kuma Allah ya karɓi aikin, aljanu su daina ɓata maka aikin, to sanda duk kai alwala ka shiga, za ka shiga da gaushin wuta, ka yi hayaƙi a ɗakin da za ka yi wannan aikin, sannan ka ci gaba da aikin ka. In Allah ya yarda laye kuma laya yana jikinka, wannan na bangon gabas, wannan na bangon yamma. Hasali kuma duk ko da mutum ba almajiri ba ne wanda yake da irin waɗannan matsalolin, to zai iya rinƙa hayaƙi kullum, ya zama da zai yi wanka. In yayi wanka da safe haka, sai ya zo ya yi hayaƙi da shi. Sannan da daddare ma in zai kwanta bacci ya yi wanka, sannan ya hayaƙi da shi. Haka zai rinƙa yi, ya samu aƙalla kwana guda 9 yana aiwatar da wannan sirri. Sannan ya rubuta wannan layan ta kasance a jikinsa, shi ma ya ta kasance layan a jikinsa. In ma mace ce ma layan ta kasance a jikinta, za a iya sa wa layan a fil a maƙala mata a kitsonta. Insha Allahu rabbi ta'ala za ta rabu da wannan matsalolin da take fama da su, ko da mugayen mafarke mafarke ne, ko kuma ma wasu abubuwa da suka shafi matsalar aljanu da suka dame ta, ko suka hana ta haihuwa, ko suka hana ta aure, ko kuma suka hana ta zama a gidan mijinta. Wallahi al'azimu billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magani idan ta riƙa amfani da shi zai taimaka mata sosai wajen warware wannan matsalolin. Haka zalika duk mutumin da yake fama da wannan matsalolin, ko da ma baya tashi sai a kwanta sai an tayar ne, an kwanta an tayar ne, ya amfani da wannan magani, in Allah ya yarda Allah zai kawo masa sauƙi a cikin al'amarin. Insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin mujarrabi ne, wannan sirrin mujarrabi ne, wannan sirrin mujarrabi ne, wannan sirrin mujarrabi ne. Ƴan uwa, idan muka ba da sirri a rinƙa gwadawa, a rinƙa jarrabawa. Wannan sirri zai taimaka almajirai matuƙa gaya, insha Allah zai taimaka ƴan uwa da suke cikin irin wannan larurar da wannan matsalolin, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ku yi mana afuwa, duk abin da kuka ji mun faɗa cikin kuskure ko ba daidai ba ko kuskuren harshe, a yi mana afuwa, a gafarce mu, ɗan adam ɗin kenan insha Allah. Wanda kuma yake buƙatar wani ƙarin bayani ko wata tambaya akan abin da bai gane ba, bai fahimta ba, yakan iya tuntuɓa ta a lambar wayata ko ya min tambaya a nan a group inda ya tsinci sirrin, ko kuma ma ya min tambaya a private ko ya kiran ta waya ta wannan lambar waya kamar haka: 07080985580. Da ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda aka sani da Jikan da Tema Inyas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.